ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله. يا زيا. نعم. Na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, layin GRA, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan 78 ko jiya muka karanta, yau za mu tashi kan aya na 79. Wala ya amurakum an tattakhizul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am. Ala ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitab wa bima kuntum tadrusun. Mun ji cewa Allah madaukakin sarki ya faɗi akan cewa ku riki mala'iku wan nabiyina da annabawa arbaban a matsayin alloli ko abun bauta a gare ku. Zai ci gaba, ya ci gaba ko yana tsaye? Na'am. Arbaban min dunillah, wato ainihin ba sa muku umarni akan cewa tauhidi ya tabbatar da tauhidin a cikin al'umma. To amma akasin haka ne a cikin addinin Tijjaniya. Tunda ka san muna faɗa ko da yaushe addinin mu daban da na mutanen nan. Addinin Tijjaniya ba a kira zuwa ga tauhidi, kuma wannan da zantice ne wanda yake tabbatacce, da kuma babu wani mutum wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wato ainihin hukunci ko annabci ayyi amuran nas da dai umarni wa mutane bittikhazil mala'ika wan nabiyina arbab, akan cewa ya riki wato ainihin mala'iku da annabawa a matsayin alloli. Sai ce inna man ikhtassa Allahu bi ilmin wa kitabin wa nubuwa la yumkin ay aw liyasmut. Wannan kenan. Shine sai yake cewa aya amurukum bil kufri, shin za su muku umarni da kafirci ba'da iz antum muslimun, bayan kuma su din musulmai ne kuma akan musuluncin suka kira ku. Shine malamai suke cewa irin su Imam Zamakhshari a littafin sa na tafsirin ka rasa shi zaka mutu kafiri. Yawa. Wannan kenan. Kar ka yi mamaki dan wasu suna yawan mamaki su ga ku me yasa kullum maganan ku sai kun yi magana kan yan dariƙa. Eh, saboda dariƙa ne ta takura wa musulunci musamman a Najeriya, mu kuma yan Najeriya ne musamman a Afirka. Ka san dalili? Duk wasu aƙidu da kake gani fasinjoji daga cikin sunna ba. Da'awar izala da ta zo ta yi katanga, waɗanda shi'a ta iya ja 'yan tsiraru ne, ba su fi tafin hannu ba. Amma daga ina shi'a ta ebo fasinjojinta? Daga cikin ɗariƙa. Kuna fahimta ai? Da neman matsayi. Ka samu mutum mene wai dan cikakken ahalus sunna ya bar ina? Ya bar sunna ya koma Kala Kato ko ya koma da'awar Qur'ani zalla. Daga ina ke man fasinjojin? Daga ɗariƙa ne. Daga ɗariƙa. To shi yasa ita ce matsalan al'umma addinin cikin addinin Tijjaniya. Kuma ina faɗan wannan ne da babban baki domin su ji. Ba mai rabon ganewa, idan Allah Maɗaukakin sarki na da rabon ya gane sai ya gane. Wannan littafi mai suna Jawahirur Rasail, kana gani ka san me shi yayi, ga hotonsa a jiki. To idan ka zo cikin wannan littafin zaka ga inda umarni ake wa ta'akkadatil wazifa, ya ce wajibi ne duk wani ɗan ɗariƙan Tijjaniya yayi luzumi ya zaunu akan wazifa, ya zama yana yin ta. Wa shurutuha aljama'a, sharadin da ake so shine ka yi ta a cikin mene? Jama'a. Faman fa'alaha bi nafsihi, duk wanda ya je yayi wazifa, ko da kuwa an samu ya ɗanɗani kamshin talauci, Da kuma wato ainihin tasawufanci. Ka san tasawuf na da talauci ne cikinta. Ba yadda ka sa riga mai kyau ba, babu aswaki, bakin ka na wari, kana tafiya kullum a haka a dargaje. Shi yasa da ka gansu, in dai ka samu asalin dan Tijjaniya, to amma hukaci da ka gan shi, amma haukaci da ka sami a tsaye da tauhidi. To shi ya hana, kuma sun ɗauki wannan karatun. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki za ku ɗauki umarninsa ko kuma umarnin Shehu za ku ɗauka? To shi ne ya ce bi idamatu simti, kowa a cikinku ya ka duba cikin Jawahirul Rasail da ka samu. Saboda lokacin da ka ga ɗan Tijjaniya ba zai taɓa zama ya sa maka littafin tauhidi ya karantar ba. In kuma za su iya, to bismillah. Lokacin da muke rigima da su a wancan shekarar, na tura musu ƙalubale, na ce dan Allah su ɗauki littafin Shehu Usman bin Fodiyo ma, dan mun san littafin tauhidi ba zai karanto a wajen su ba, amma su ɗauki Ihya'us Sunna wa Ikhwan wansu akwai mutum na iya zama Allah. Tunda zaka iya zama Allah, lokacin da za a karantar da kai Allah shi ɗaya ɗaya yake, babu wanda zai iya zama Allah, ai kaga ana rusa aqidar ne. To amma in baka santa ba fa, dole ka zauna a yadda ka samu. Wannan shine tamilal haram. Yace wai yin karantar da tauhidin nan wai yafi tsanani a wajen Allah kan haramun. Wallahi gashi nan a cikin littafin su malam. Yawa. Sai ya ce, ya ci gaba, ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah. Yake da yadda za su koma in sun koma majalisin suke magana. Kuma wannan abun wajibi ne a kansu. Kaji ya ce musu shehunsu Shehu Tijjani yana ɓoye abubuwa. Sai ya ce ga waƙa nan, sai ya kawo na Shehu Tijjani nan a cikin waƙa, yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Ya ce abu nufi ba a baka umarni ba ka fitar da wani tsari ko wani magana dangane da ɗariƙa wanda ka san sirri ne mahajubi, in ya sani asiri zai tono. Kaji kenan. Sai ce kaji kenan. A garin nan Malam Gidado, Allah Maɗaukakin sarki ya kara masa lafiya, yana rayu bai da lafiya yanzu. Ina ga da yawa wasu sun san Malam Gidado a nan ai. Malam Gidado ya fa zamo Allah, ya ce kafin Allah ya shirye shi. Yawa. Ya ce wallahi yana tafiya an riga an hana shi ne, wallahi tallahi ba zai karantar ba, ba zai yi ba, ba zai yi masa ba. Allah ka shiryar da mu. To wannan kenan. Amma mu mun san aikin annaba menene? Tauhidin ne ma Allah ya turo su su zo su abin nan. Shine Allah ya ce aya amurukum bil kufri ba'da id antum muslimun. Ta yaya za a yi musulman su, ta yaya za a yi?
رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري.
Annabi Lutu yana da hadisi, Annabi Ibrahim yana da hadisi, dukkanin suna da hadisai. Amma yan da'awan Qur'ani zalla suka raina annabi mu, suka ce wai shi baya magana saboda rainin wayo. Maganan da annabi yayi shine mene? Shine hadisi din. Yace wa hikmatin, sannan suka ce iya mun tabbatar. Kala sai Allah ya ce to fashhadu, to ku shaida, wa ana ma'akum minash shahidin, ni ma ina cikin masu shaidawa tare da ku. Malaman tafsiri kamar irin su Imam Al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala lahu suke cewa faɗin Allah subhanahu wataala wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama madaukakin sarki umarce su da shi zuwa ga al'umman su, wa akhadha alaihim fima ballagathum rusuluhum ay yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Suka gaya wa mutanen su akan cewa idan Annabi Muhammad ya bayyana lalle su imani da shi, lalle in ya bayyana su imani da shi. Yawa, shi yasa Allah qat'an li uzrihim wa izharan li inadihim. A yanke Allah madaukakin sarki yanke musu uzuri, amma bayyanan wato ainihin jayayyar su shi ma a fili yake. Lokacin da suka gane cewa suka ce wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, ina ma da qur'anin ya sauka ne akan wani wanda yake babba ne, imani da annabin kuma ya taimake shi. Shi yasa Annabi Muhammad da ya zo ya gaskata Annabi Isa. Yawa, annabi wato ainihin Annabi Musa yayi ishara akan zuwan wane, yayi ishara wato ainihin annabin da ya zo kafin Annabi Musa ishara akan zuwan Annabi Musa. Annabi Musa da ya zo yayi ishara akan zuwan wane, wannan annabin da shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah madaukakin sarki ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khala min qablihi rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a.
Allah ya madaukakin sarki ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ne, kafin shi an samu annabawa da yawa. Kan diga-digansa na kafirci Allah bai cutuwa da komi. Wasa yajidallahu shakin da ya samu Allah mai godiya. Allah ya tabbatar da innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai zaka rasu ya manzon Allah, su ma za su rasu. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Allah ce za ku tashi gaba gare ni kuna jayayya. Kenan ashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Lokacin bayan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an zo an samu saɓani, aka yi yaki tsakanin Aliyu da Muawiya. Da manzon Allah na bayyana zai fito ya bayyana ya ce musu kai Aliyu ka riƙe kaza, kai Muawiya ka bar kaza, shikenan kowa ya zauna a matsayinsa. Da hai kashe matsalan sai ya koma ya je ya kwanciyarsa. Duka wannan ba yi ba mala. Abu biyu ne a nan, kuma da ya san gaibu wallahi da ya tsara wani, da ya tsara Husaini ya ce masa kar ka je, in ka je za a yaudare ka, ka koma gida. Amma manzo Allah bai bayyana ba har sai da ya je aka kashe shi. Yana fasan shi, jikansa ne, sibutu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Sai akan wa mayaudi mun yadda bi hazal bisak da wannan alkawarin, wa akhastum alaihi ahadi, kun riki alkawari na akan haka, kun riki alkawari. Suka ce eh, kalu suka ce a qararna, eh mun yadda, eh mun yadda. Qur'ani da hadisi dai mana mene zai mana jagoranci. Qala fashhadu, sai Allah madaukakin sarki ya ce to ko ba dalili shine idan ka ɗauki ita kanta salatul fati, idan ka ɗauke ta kai tsaye fada take yi da kusan addinin musulunci gaba ɗaya. Yawa, saboda alkawarin da Allah madaukakin sarki ya ɗauka akan al'umman da suka gabata da kuma alkawarin da yake kan al'umma din na akhbarani sallallahu alaihi wa sallam, wai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bashi labari. Shi Shehu Tijani yake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bashi labari akan salatul fati. Kaji ƙarya fa. Annaha lam takun min ta'alifil Bakari, ita ba Muhammadul neman sa akan wannan abun ke ya ɗauki lokaci. Sun ma'ajaba da'awatahu, wai sai Allah ya amsa addu'a sa a ƙarshe. Fa atahul malak, sai mala'ika ya zo masa. Kaji yadda aka karɓo salatul fati? Ku tsaya ku saurari wannan abin da kyau. Fa atahul malak, wata rana kawai min nur, a wani takadda na haske. Ku tuna labarin da na baku akan Bulus yana tafiya a hanyar Sham, ba shi ma haske ce ya gani ba? Ka ji abin? Yawa. Bulus ya ga haske, ya ce Annabi Isa ya ce masa ya zo ya jaddada addinin duniya ne, ya maida adalci a cikin takarda na haske. Sun makala Sheikh, sai Shehu ya ce, falamma ta'ammaltu hazihi salat, lokacin da na yi tunani akan wannan salati, wajadtuha, sai na same ta, la tazinuha ibadata jami'il jinni wal insi wal mala'ika, wallahi tafi ƙarfin dukkan sansu. Yawa, wallahi sun sani sarai, kamar yunwan cikin su sun sani sarai, sun san mun san su. Yawa, bayan rasuwan manzon Allah da shekara 1000 ka zo ka bayyana ka cewa an baka takarda, mala'ika ne ya kawo maka, shedan ya kawo maka ne. Wasallam, wai sai manzon Allah ya ga masa duk wannan abun fata labari ne, hira suke tare da manzon Allah. Allah ya sawake. Yace bal huwa a'zamu minha wala taqumu lahu ibada. Qala radiyallahu anhu fil marratil ula, fi marratil wahida min al-lism. Ka fa yadda da shi, kar ka yi shakka. Shi wannan ƙaryan ba ahadi ba ne a wajen rubabben profeso. Wannan ƙaryan ba ahadi ba ne. Abinda ake so shine wannan ƙaryan ka aminta da wannan ƙaryan ka kuma imani da shi. Amma abin da manzon ka ya faɗa kar ka yadda. Kulli sayyidina radiyallahu anhu a cikin Jawahirul Ma'ani dai ya ce sai ya faɗa wa shugaban mu radiyallahu anhu, wa hal kana sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa sallam aliman bi hadha al-fadl al-mutaakhir fi waqtihi? Shin manzon Allah ya san falalan wannan abun, amma me yasa bai faɗa tun na raye ba? Abu biyu ne ya hana manzon Allah ya faɗa. Na farko, annahu alima bi ta'khiri waqtihi. Manzon Allah ya san lokacin faɗansa bai yi ba, ina hanya zan zo ni shehu. Yawa, dan Allah malam, wallahi yana kamar addinin musulunci fa malam fi zalikal waqt. Kaji dalili na farko. Dalili na biyu ya ce annahu law zakara lahum hazal fadl, da annabi ya gaya musu wannan falalan al'azim wanda yake mai girma, fi hazal amalil qalil, akan dan wannan addu'a dai, tsinanniyar addu'an nan, shegiyar salat tukunna da dori.
Malam fa kaji yadda abin yake. Wallahi wannan ba addinin musulunci ba ne, wallahi ba addinin mu ba ne wannan. Shi yasa na gaya muku addinin mu daban, naku daban. To bari ka ji addinin mu yadda yake. Kaji addinin su? Wannan littafin shine littafi mafi akwai Bukhari, Sahihul Bukhari, ba wai littafin na shi mai littafin ba ne. Abun nufi ba wai magana mai littafin ne a ciki ba, maganganun annabi ne ingantattu wanda malamai suka tabbatar da shi. Wannan shine Bukhari. Bayan Qur'ani sai Sahihul Bukhari kuke da shi, a ciki ake ɗaukan addini. Ina ba ta aka karbo bayan Qur'ani, tunda a Qur'ani Allah ya faɗi salatin a suratul Ahzab, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan shine ayan Qur'ani akan mene? Akan maganan mene? Maganan annabinka. Wancan na addinin yan Tijjaniya ne, shi kuma ba addinin musulunci ba ne. Ina fata an gane. Yawa, ina da dafa maimaitawa, addinin mu fa daban fa, nasu daban fa, ko dinga tantancewa. Yanzu kun yadda? Yawa. Yawa. Wancan fa na annabin Tijjanawa ne. Yawa, to ga na annabi Muhammad, annabin musulunci. Yawa, ba annabin Tijjaniya ba. Yace haddasana Abdullahi bin Yusuf akhbarana Malik bin Anas an Abdullahi bin Abi Bakr bin Muhammad bin Amr. Tijjani ba su ne su Attalili, Attagazuti, Shehu Bu'izatu, Shehu Fayi. Wayannan sahabban annabi Muhammad ne wanda Allah ya zaɓa, wanda Allah ya ce rijalul la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Faqala sai manzo, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi fa uhdi hali, sai ya bani kyautan salatin annabi. Faqala qala li fa uhdi hali, faqala ya ce mun sa'alna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana mun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka ce masa ya Rasulullah, ya manzo Allah, kaifa salatu alaikum Ahlul Bait, ya ake muku salati ku? Kaji a wannan littafin, wannan shine Sahihul Jami, sunansa Sahihul Bukhari, a cikin sa ake ɗaukan addini. Wanda Professor Abuja ya ce wannan kusa wannan a shakka, wannan shi shakka ne a wajensa. Wannan littafin wanda ya zamo bayan Qur'ani sai shi yana da shakka. Amma na 405 ya ce babu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da tashahhudi, babi da ke magana akan yaya za a yi salati wa annabi bayan tahiya. Yace haddathana Yahya bin Yahya at-Tabibi qala qara'atu ala Malik an Nu'aym bin Abd, fa kaifa nusalli alayka, ya za mu maka salatin ne kan? Qala, sai ya ce fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya shiru, bai ce komai ba a lokacin, dan ba a gaya masa ba. Ina fata an gane. Hatta tamannaina annahu lam yas'aluhu, sai da muka ce da ma bai tambayi manzon Allah ba. Manzon Allah ya shiru, shi ba lokacin bai sani ba. Ala Ibrahim kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wassalamu kama qad alimtum, sai ku yi sallama kamar yadda kuka sani. Kaji salatin yadda yake? Wannan shine salatin annabin mu, shine kuma salatin addinin mu. Wancan dai ba na addinin mu ba ne, annabi Muhammadu ba ne. Gashi a cikin Jawahirul Ma'ani su suka faɗa, ba annabi Muhammad ba ne, Muhammadul Bakari ne shi ake wa salatin. Ya kamata ku san wannan shine. Ka taho yakan kira wani abin nan, wannan yaron yayi bacci da ya ɗauko min littafin nan, kai Aminu dan daga shi mala, ya ɗauko min littafi guda ɗaya, ɗauko min littafin Firiya da Tafsir a cikin library nan. Firiya da Tafsir, littafi mai hoton Inyasi ɗin nan, mai namba a jiki, kowane namba ka samu ɗauko. Salatin nashi ne. Kun fahimta ai? Wannan kenan. To bari mu zo mu ji. Yace wa amma fadlu salatul fati lima ugulika, amma falalan salatul fati lima ugulika, ya ce faqar sami'tu shaykhana radiyallahu anhu, mun ji shehu mu yana faɗa, kuntu mushtagilan bi zikri salatul fati lima ugulika. Shi arni ne, haka ne? Saboda haka yana magana ne akan salatin sa, shi da ya zo da ita, idan baka je aljanna ba in kai ta kai riƙe shi ranar tashin alkiyama. Kaji Muhammad din da yake ciki kenan, Muhammadul Bakari ne as-Siddiqi na Zinu Misra. Saboda haka kuma da wannan abin ne ba sa son shi, shine kawai, ba wani abu ba. Kun ji? Saboda haka salatul fati kirata da shegiyar salati.
Kirata da tsinanniyar salati, kirata da shi'umar salati, kirata da salati munafukar salati, ta zo ta raba mutane da salatin annabi ga a lokacin. Yawa, idan ya tashi sai ya kawo wannan tukunna, sai ya kawo tukunna yake yin magana. To shi yasa kaga yawa gashi nan yanzu kan sai ya ce wa radiyallahu ta'ala anhu ashabahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala hawla wala quwwata illa billah. Kafin ya fara komai sai ya ce ya himmata shaykh uhduri lana bi hadha al-bahdar wal ta'atufi bi nazaratin ta'tina lana. Shirka da zalunci ya fitar da hasken imani ta haskaka a cikin zukatan mutane. Li ya halika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyinatin. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wayannan abubuwan duk suna nan a cikin addinin su. Mu abin da muka faɗa shine addinin su ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wato ainihin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Annabi sai ya zo yana gaskata abin da aka bayar kafin ku. La tu'minunna bihi, kun ɗauki alƙawarin za ku yi imani da shi, to ku yi imani. Ku saki addinin Tijjaniya ku kama na mani na manzon Allah. Wala tansurunnahu, kun ɗauki alƙawarin za ku taimaki sunna.
فاسقون.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya juya baya bayan haka, ya ga gaskiya, ya tabbatar da cewa lallai wannan addini nasu ba addinin musulunci ba ne ba. Ai wanda ya juya baya an hadal ahad wal misaq, akan wannan alkawari da kuma abin da ya riƙa da addini, ita ce addini wacce take ta gaskiya, wanda khuza abala da shirme baya shiga cikin ta. Kuma wannan shine mu addinin da muke rayuwa akai, kuma ba ma roƙon ubangiji Allah madaukakin sarki ya jarabce mu dangane da wannan addini. Allah ya bar mu akan wannan addini, ya bar mu akan tafiyar sunna, ya sa mu cikin al'ummar da suke yin haƙuri bisa wato ainihin jarrabawa da suka riska a cikin addini. Addinin Allah za ku bi, yabguna za ku bi, walahu aslama man fis samawati wal man fil ard, walahu aslama man fis samawati wal ard. Alhalin waɗanda suke cikin sammai da wanda suke cikin ƙasa duk sun mika wuya Allah suke bi, daw'an bisa biyayya wa karhan ko bisa kyama. Amma dai dolan dole dai Allah maɗaukaki to ainihin sabanin da suka yi a tsakanin su min dini Ibrahim, akan addinin Annabi Ibrahim wanda muka karanta a jiya, a shekaran jiya kai. Saboda haka kullu firqatin za'amat annaha aula bi dinihi, kowace tawaga tsakanin Yahudu da Nasara suke ganin cewa akan daidai suke. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce kilal fariqain walahu aslama man fis samawati wal ard, alhalin wa'inda suke cikin sama, mala'iku da sauran halittu duka sun yi biyayya wa Allah taw'an, cikin biyayya, wa karhan ko kuma a cikin kyama dai duka dai sun yadda. Ai istaslama wanqada, sun mika wuya, sun sunkuya, wa khada'a, sun tsantsan da kansu, wa dhalla, sun kuma sun kuyar da kai. Cewa ya ce aslama almu'minu daw'an, ya ce mu'mini ai shi ya mika wuya ne bisa mene? Bisa san rai. Wal kafiru inda mautihi karhan, amma kafiri zai mika wuya a yayin mutuwansa ne bisa mene? Bisa kyama. Wala yanfa'uhu zalika, amma imaninsa, amma a wannan lokacin abu ba zai amfana da shi da komi ba. Shi yasa ka ji tsoron Allah. Kada kullu shay'in fis inna kulla shay'in fis samawati wa fil ardi kad aslama lillahi daw'an. Duk abin da suke cikin sama da abin da yake cikin ƙasa sun mika wuya wa Allah bisa biyayya, au karhan ko bisa kyama. To ta ina karhan ya zo? Yace idan sun ƙi yi dan Allah, to Allah yakan sa wato ainihin qalata ataina ta'iin, dukkaninsu sun zo bisa daɗin rai, bisa biyayya. To saboda haka, haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka wannan abin da ya kamata shine mu yi biyayya wa Allah maɗaukakin sarki domin mu zauna lafiya, ɗau'an wa karha, cikin biyayya daɗin rai ko bisa kyama. Ya gwada mana ƙarya ƙarya ce, babu ikon kaurace mata. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana gaskiya a duk inda take, ya sa mu cikin al'ummar da suke samun istiqama da haƙuri bisa jarrabawan da wannan addini namu da kuma karantarwa zuwa akan sunna, wato ainihin mutane kirki suke samun sa. Allah ya dogar da mu, ya raba mu da zamiya, tabbatar da zuciyarmu, ya raba mu da aiki. Wani ne ya ce yayi mafarki an bashi dariƙa.
Amma sai kuma yana shakku a cikin bayan ya gama mafarkin.
Na'am.
Shin bayan wannan ya tabbata an bashi ko kuma bai tabbata ba?
Yayi mafarkin shedan kenan.
Eh, shi ne sai ya je ya samu malamin.
Na'am, akan cewa an bashi dariƙa.
Eh.
Na'am.
Shi ne ka bijire wa mahaifi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kaji abin da shugaba yake faɗa.
Musulunci ba kenan.
Eh, cewa wai wani ne mafarkin an bashi dariƙa, sai yake so ya tabbatar. Kaga yayi mafarkin shedan kenan. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim Liyujadilukum. Ba duk mafarkin da kai ba ne zai iya zama gaskiya malam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ruwan mafarki ne, mummunan mafarki ne ma na kai mutun jahannama ma sosai. To saboda haka shine sai ya je karɓa, ya je a jaddada masa. Da ya je a jaddada masa, sai aka ce masa, sai aka bashi sharadi. Ka san tana da rukuni, ba muna da arkanul islam guda nawa? Shahadatu Allah ya musulunci ko ba shiga? To daga nan zaka gane cewa ba addini ba ne. Wani addini ne mai cin zaman gashin kansa wanda ake bukatan sai babanka yana so ka shiga. Inna wajanna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun. Musulunci fada yake da wannan. Kenan wannan zai gada maka a Tijjaniya ba iya yawa. Addinin mu addinin musulunci ne wanda ake ɗauka a Qur'ani da hadisi. Addinin Tijjaniya addini ne da ake ɗauka ƙarƙashin mafarki, addini ne da ake ɗauka ƙarƙashin jita-jita, addini ne da ake ɗauka a bakin jahilan mawaka, addini ne da ake ɗauka a bakin gama garin mutum. Kowa ma zai a ya takaita maganar ne, ba kawai an ce manzon Allah 70 kawai yake yin istighfari ba. A'a, akwai ruwayan da ta zo take magana akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa inni la astaghfirullah aksara min 70 marra. Nakan yi istighfari zuwa ga Allah madaukakin sarki sama da so 70. To kaga manzo Allah bai takayyidi ba. In kai 200 kafi wanda yayi 100, in mutum yayi 300 yafi mene? Amma manzo Allah bai ce ai takayyidi zalla kan 300 za a yi ba. Wannan shine abin da ya dace da sunna, shine karantarwar malaman sunna. Wannan kenan. Saboda haka kuskure ne gaskiya mutum ya takayyidin sa akan zallan 70, 33 ne. Subhanallah 11, alhamdulillah 11, Allahu akbar nawa? In ka hada su baka nawa? Akwai kuma ruwayan da ta zo manzo Allah yakan yi 10 wani lokaci, 10 10 sai ya tashi. Kan ka zo kai takayyidin sa ka ce 33 zalla, kaga wannan ba daidai ba ne. Wancan hadisan kuma manzo Allah ne an gani a cikin aikin sa. Amma
Kamar
sallan tarawihi ko tahajjudi?
Ba tarawih ba.
Tahajjud. Na'am.
Kamar shafa'i da wuturi.
Sallan shafa'i da witri.
Wasu sun shafa'i da wuturi.
Na'am.
Sai su ce wai da daddare.
A cikin kiyamu Ramadan ya yi ishara akan wannan cewa za ka yi tashi ka yi nafila, amma dai ba za ka tashi ka sake yin wani shafa'i da witri ba. Kaman ka yi tarawihi kai shafa'i da witri, sai ka zo tahajjudi, to kuma ba za ka yi shafa'i ka yi mene ba, ka yi witri ba. Ba a yin witri guda biyu, ba a yi. Fatamassakumun nar. Na.
Yana magana akan yan maja ne, yan kowane tarkace bidiyo ne, kar ka haɗa da su koya ne ake.
Imamul Qurtubi haka ya fada, wala tarkanu ila alladhina salabu fatamassakumun nar, ya ce ahlul kufri wal ma'asi wa ahlul bid'i, hasu suna ciki. Yace ma'abuta in muna magana ba da su muke yi ba, a'a muna yi da yan kudirin ne, da su muke yi. A wanda suka samu wayannan yan gama gari ne, wayannan ba ta kai fita sha'anin su wayannan da Allah mala wayannan wanda an ce ma waje yawon maulidin mata ba za su je ba, suka ce ba za su yi maulidin ba. Kaga ba me yake kai su? Akwai abin da ke kai su. Su sun sani yayi. So saboda haka wayannan ba su ake yi ba. Shi yasa ko da iyayenmu wayanda ba ka zama dan dariƙa sai ka je ka karɓi dariƙa. Iyayenmu da aka zo aka yaudare su da istighfari da wazifa suka je suka shiga cikin abu, ai ba yan dariƙa ba ne su. Su ma yan yawon maulidi ne kawai, yan gargajiya ne. To kaga mutum lamarin sa na wajen Allah, wanda ilimi bai kai masa ba kuma fa shikenan. Aiwa ma kunna mu'adhibina hatta nabasa rasula. Sannan su tilka ummatu da ya karkala laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Abinda suka aikata wannan ba ta shi muke yi ba. Zamanin su malaman a lokacin babu yalwan karantarwa kamar yanzu. Saboda mu'amalanka tare da shi warware karantarwar sunna ne. Ba shi halatta a ga hotonka tare da shi, ba shi halatta ku yi bidiyo tare da shi. Idan an maka mutuwa zai iya zuwa maka ta'aziyya, amma ba kai zaka gayyace shi ba. Idan ya zo ya halatta kai masa ta'aziyya, tunda an ce wai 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 shi musulmi ne. Wai an ce abokan yana tsalle yana wane ne, kai rabu da shi wannan. Yawa yan halara ta yi girgiza. A wai nan ba da su muke yi ba, ai su ceto su muke yi, su fito da su ake. Amma wayannan sun san gaskiya, kasuwanci suke da abu. Yawa ka gane ai. So saboda haka lokacin da muke magana akan wayan ba su wiridi, suke musu tsafe-tsafe, suke musu tsubbu, suke sa su a ciki. Yawa to da su muke yi. Amma wayannan Su a jawo su ake wannan har kyauta, mu'amala da sauransu, ya gayyace ka aure ka je, wannan duka kai abin nan ba matsala ba ne wannan. Amma wancan ganin ka tare da shi matsala ne. Ya gansu a tare sai ce a'a, to shi wannan malamin sunnan ya san haka kuma suke tare, to ai duk abu ma ɗaya ne kenan. Shine dalilin da yasa muke faɗa wa malamanmu akan su ne da mu'amala da su, dan yin mu'amala tare da su mai da hannun agogo baya ne. Muna gaba ne kuna dawo da mu baya. Gudanar da lamarin duniya, tunda ba shari'ar musulunci ake a Najeriya ba, yadda za a mulke ku. Sai ɗariƙa ta kawo malamanta, izala ta kawo malamanta, shi'a ta kawo malamanta, na kashi bandiya suka kawo malamansu, Kala Kato suka kawo mutanensu. Sai ku zo ku zauna, ba maganar bidiyo a ciki. Ya za mu yi mu tattauna? Da an gama tattaunawa magana ne na rayuwa kawai ake yi, ko ba fahimta ba ne. Babu da wani addini da ya wuce sunna. Musulunci sunna, sunna musulunci. Amma in aka ganka tare da malamin bid'a mai batarwa, me za a ɗauka? Duka addinin ɗaya ne, fahimta ne kawai, kowa ɗauki wanda ya kwanta masa a rai. Sai magoya ba su ce ai to duka ɗaya ne. Daga nan sai ka mai da mutanen ƙauye da aka je aka ce musu Allah kenan. Allah ya samu dace. Na'am dakta. Amin amin. Na'am. Amin amin.
Ina so kaɗan yi ƙarin haske ne akan abin da ya shafi kamar wannan raya dare ba.
Na'am. Eh, na tahajjudi.
Yawwa.
Na'am.
So yana fara ne daga bayan sallar magariba ne ko sallar isha ne?
Na'am.
Ina so ka ƙara haske akan.
A shine Allah madaukakin sarki, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah shi yake karɓa. Amma dai ana magana akan lokacin da yafi falala shine can ƙarshe. Amma babu, ba wai ana magana akan cewa wanda yayi tarawihi ba Allah ba zai karɓa masa ba. Baya ne wanda Jabir bin Abdullah ya wato ainihin rawaito shi, wanda Imam Abu Dawud ya kawo, Tirmidhi ya kawo, Nasa'i ma ya rawaito shi akan matsayin salatu tasbih, cewa idan mutum yayi ya ana buƙatar mutum yayi ta so ɗaya a shekara a rayuwarsa, idan bai yi ba ka yi so na daga baka zo aka shafe ta. To amma batu da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya cikin Sharhul Mumti yayi bayani akan cewa wannan sallan ta saba wa gaba ɗaya sigar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce kana tsaye za ka yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar so 15, ka yi ta da asali. Yawa ni ba ni yin ta kuma ban yi wa mutum umarni ya je yi, saboda ta saba wa kaifiyar sallar manzo Allah gaba ɗaya yadda ya gabatar da ita. Har a ruku'i shi za ka yi, har a tsaye shi za ka yi. Manzo Allah ya ce ala fa inni nahaitukum anil du'a'i fi ruku, sai ce fa amma in ya ga hanyoyin ta sun inganta masa, amma ni dai ba zan yi ba saboda ta saba wa karantarwan yanayin tsarin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muka samu gaba ɗaya na yi. Saboda haka gaskiya nisantar da shi yafi wannan kenan. Na'am.
Kamar mutane mu ta can karkara, in kamar wani ya rasu haka.
Mutanenmu na ƙauye. Na'am. Kar ku yi biso da daddare ba. Amma dai malamai suna gwada falala a yi da mene? Da rana. Yawa, a yi da rana shi yafi. Sai dai an samu mutane waɗanda mutawaffar kowa na nan, to wannan gaskiya ba da wani matsaya na hadisi wani ingantacce wanda na sani kai tsaye wanda manzo Allah ya hana biso da. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. ربي يسر ولا تعسر، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بشر فرد شره عليه واشغله في نفسه. اللهم أجب دعاءنا وأجب دعاء من طلب الدعاء منا. اللهم أجب دعاءنا وأجب دعاء من طلب الدعاء منا. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. Rabbi ya Ubangiji Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri Allah ka mai masa da sharrin sa kansa. Yan bid'a da suke bibiyan mu da sharri Allah ka shirye su. Idan ba za su shiryu ba Ubangiji Allah madaukakin sarki kai mana maganin su.